Halin yanzu muna tare da wani ɗan kishin ƙasa wanda zai gabatar da wasu 'yan bayanai akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar nan. Mai kallo yana son ka gabatar da kanka, sannan kai mana tsokaci akan lamuran da ke tafiya a ƙasar nan, musamman ɓangaren tsaro.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa shi wannan bigira da ka ɗauko, abin da ya shafi tsaro a ƙasa, al'amari ne wanda yake babba. Kuma al'amari ne wanda sai dai mu ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Because abin ya ƙwace. Ya ƙwace mu waɗanda suke su kansu mahukunta ne a ƙasa. Wannan shine abin da muke iya gani a zahiri. Abin da yake na baɗini ko ba mu sani ba. Da mun ba za mu yi aiki da abin da ba mu sani ba. Amma abin da muke iya gani a zahiri, kusan a baya kowa in dai mutum ɗan Najeriya ne yana sane da cewa shine abin da ya karya gwamnatin baya a ƙashin baya. Kuma Allah ya sani mu a talakawan ƙasar nan mun yi ma wannan gwamnatin wato kyakkyawan zato, ma'ana mun mai da hankali, mun ɓata lokacinmu, mun zaɓi wannan gwamnatin da tunanin cewa aƙalla ko babu komai wannan tsaron zai samu. Amma Allah ya sauƙaƙe, sai ga shi abin ba yadda muka yi tsammani ba. Mun sani akwai natural disaster, akwai jarrabawa wanda idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi mana to zai jarabce mu ta yadda yake so. Wannan jarrabawa ce hakikanin gaskiya. Ma'ana ainihin wato ƙoƙarin da gwamnatin take yi akan abin da ya shafi tsaron shine muke questioning, ba shi kanshi abin da ke faruwa ba. Shi kanshi abin da ke faruwa mun bari, mun bar ma Allah subhanahu wataala. Mun sani cewa wannan inda ya ga dama da haka din yayi maganin abin. To amma dai wani irin ƙoƙari ne gwamnati take yi, duk da kasantuwar cewa waɗansu suna kallon abin, misali ni ɗan Katsina State ne kuma a Katsina State nake, suna kallon abin kai tsaye wato kaman ita gwamnatin jiha, kamar yadda za ka yi ta jin raɗe-raɗe cewa ta gaza, wanda a zahiri mu abin da muka sani cewa federal government ce ta gaza, ba gwamnatin jiha ba. Domin abin da ya shafi tsaro kai tsaye responsibility na gwamnatin tarayya. Because idan ka ɗauka, ni ba siyasa nake ba, ba wai magana ce nake yi ta siyasa ba, because abin da ya shafi tsaro hidima ce da ta shafi kowane jam'iyya kake. Abu ne da don idan 'yan iskan nan suka taho, ma'ana su 'yan bindiga daɗi, ba su cewa ok, wannan ɗan APC ne bari mu kashe shi, a'a wannan ɗan PDP ne bari mu bar shi. Kaga maganan a cakuɗa abin da ya shafi tsaro da jam'iyyar siyasa, ni na ganin wannan kuskure ne, ni a nawa ra'ayin kenan. Because abu ne yanzu an tafi Faskari, misali shekaran jiya an kashe sama da mutum 50 da kaza, ai ba a ce wannan ɗan PDP ne bari mu kashe shi, wannan ɗan APC ne bari mu ƙyale shi ba, babu wannan magana. Saboda haka al'amari ne wanda ya shafi federal government, state government, tun daga gwamna har zuwa mukarrabansa, babu wanda ke iya kiran shugaban sojoji ya bashi umarni, ko ya kira shugaban Air Force ya bashi umarni, ko ya ce ma shugaban 'yan sanda ma nan wurin. Dukkan su waɗannan mutane ne wanda suke jiran umarni daga sama. Duk wanda zaka yi magana ka ce ai yanzu gashi can ana kaza, sai ya samu umarni daga shugabanninsa. Kaga responsibility ne solely na federal government. Amma ba mu ce jiha ba ta da gudunmawar da take iya badawa ba, kuma tana yi. Abin da muka sani kenan shine kamar na kila taimaka ma jami'an 'yan sanda da ababen hawa da ɗan kuɗaɗen da za su sallami mutanensu, a ci abinci, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Kuma a kwanakin baya mun sani kuma mun gani irin ƙoƙarin da ita kanta wannan gwamnatin na jiha ta yi wajen tattaunawa da bin wa'annan ainihin wato mahara ɗin har wuraren da ya kamata a same su don a zauna a samu maslaha da su. Amma daga ƙarshe abin yaƙi. Saboda haka mu muna roƙo ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, nan jiharsa ce, kuma alal haƙiƙa mun masa uzuri kamar yadda na faɗa a baya, uzururruka ma ba uzuri ba. To amma fa abun is getting out of hand, abun ya ƙwace. Kuma tsakani da Allah mu talakawan jihar Katsina muna ganin ƙoƙarin da yake yi bai isa ba, ƙoƙarin da yake yi bai isa ba. Kamar yadda waɗansu suke ta faɗi cewar akwai masaniya na waɗansu manyan mutane ko 'yan siyasa ko masu kuɗi Ko masu wane ne.